بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Na'am.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai alarama.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Na'am.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah madaukin sarki ya ce wa iza zikira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce Allah kadai za a bautawa, Allah kadai za a roƙa, Allah kadai za a nemi taimakon shi, ba neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Allah kadai ake neman agaji a wajen shi.
Allah ne kadai mai kashewa, shi kadai ne mai rayawa, shi kadai ne ke azartawa, shi kadai ke talautawa, shi kadai ke ba da haihuwa, shi ke kawo ruwa sama, shi ke kawo rani, shi ke kawo damuna. Allah ne kadai yake tasarrufi da duniya. Ba wani wanda yake yi wani tasiri a wannan duniya banda Ubangiji. To da an faɗi haka, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Mushrikai waɗanda ba su imani da lahira ba, sai kaga hankalinsu ya tashi, zuciyarsu ta takura, ta yi kunci. Su suna ganin cewa kamar an danne haƙoƙin waliyansu, an danne haƙoƙin allolinsu, an danne haƙoƙin abubuwan bautansu. Ya za a ce in za a faɗi Allah kaɗai za a kira, ba za a kira sunan wani ba? Ya za a ce in an shiga musifa Allah kaɗai za a kira, ba za a kira wani ba? Ya za a ce mace in tana haihuwa ba za ta je kabarin wali da kira sunan shi ta nemi agaji ba? Ya za a ce in ka shiga damuwa ba za ka je wajen wani boka ko wani mai kulumboto ko wani shehi ya dafa ba? Ya za a ce ba za a yi kaza ba? Ya za a ce ba za a yi kaza ba? Shine ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah.
Na'am.
Allah ya ce wa idza zukira allazina min dunihi. Amma idan aka ambaci wasu gowa bayan Allah, aka ce bayan Allah ma wane yana yi, shi ma babba ne. Bayan Allah akwai wane, shi ma yana iya tasarrufi. Bayan Allah akwai wane, shi ma yana iyawa. Idza hum yastabshirun, sai ga suna ta murna, suna farin ciki, suna fara'a. Wannan ita ce ɗabi'ar 'yan bid'a duk inda suke. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa ka karanta littattafan su, za ka ga abubuwan shirme da dariya iri-iri, saboda kana da aƙida. Su kuma da gaske sun riƙe, sun ɗauka addini ne. Akwai shehun da suka ba da labari, wai muridinsa ne ya mutu, ɗan muridinsa, yana da muridi mai masa hidima, shi muridin yana da ɗa, sai ɗan ya mutu. Da ɗan ya mutu, sai wannan muridi ya tafi da gudu wajen waliyin, ya ce, ina tare da kai, ina biyayya, ina muridinka, ɗana guda ɗaya a ce mala'ikan mutuwa zai ɗauki ran shi. Ya ce, je ka kwantar da hankalinka, za mu dawo maka da shi. Wai ya san hanyar da mala'ikan mutuwa yake bi in ya karɓi rayuka ya kai wa Allah.
Wannan abin.
Saboda haka sai da maraice ta yi, mala'ikan mutuwa ya gama assignment na wannan ranar, dai rayukan da ake so ya tattaro ya tattaro, zai je kai Ubangiji, sai tara mala'ika a hanya shi waliyin. Ya ce, ina za ka je? Ya ce, rayukan da na tattaro yau ne da Ubangiji ya bani umarni zan kai masa. Sai ce, to a cikin ka karɓo ran muridina, mi komo in maida mashi ya tashi, ɗan muridina da ka karɓo ran shi. Zai mala'ika mutuwa ya ce, a ka san mu mala'iku in Allah ya ba mu umarni ba ma sabawa, kuma Allah ne ya ba mu da umarni in je karɓo ɗan muridin kan nan, ba zai iya saba ba. Ka yi magana da Allah can kuwar wani ni kar a shigar da ni ciki. Ya ce, na ce maka ka bani ran ɗan muridina. Shi ko mala'ika ce ba zai ba da ba. Wani ne ya fusata, jakar da aka zuba rayukan a ciki sai ya ƙwace daga hannun mala'ika ya zazzage, duk waɗanda suka mutu a ranar masu suka tashi. Wai sai ga mala'ikan ya koma wajen Ubangiji cikin damuwa. Lafiya? Shi to ba wani ba ne, wai ya tada ni sai in bashi ran ɗan muridinsa da ka umarce ni da karɓo, saboda na hana shi ya ƙwace jakar rai da muka karɓa yau gaba ɗaya ya zazzagar sun tashi. Wai sai Allah ya ce, to kai mala'ika ban da haukanka, baka san matsayin wani ba, tun da ya ce ka bashi rai guda ɗaya ka bashi mana a huta, gashi duk aikin da muka yi yau ka sa ya ruguza shi. Da Allah ya zo nan da shi da Allah wa ya fi fawa?
Allah fa.
Ya fi Allah fawa zo. Kenan abin da Allah yake so a yi idan bai yadda ba zai iya yin zanga-zanga ya rusa. Kuma halitta Allah ne, wannan bai da sakarci ne. Kada ka ji wannan labarin, ka san labarin ya shafa labarin shi ne. Idan ka ce to shi wannan wani yanzu yana yake, sai a ce maka ya mutu. Wa ya karɓi ransa? Mala'ikan mutuwa. A wanda ya kwashe jakar da aka ɗauko rayuka na wannan ranar ya zazzagar, ya za a iya mutu? Dan mai mala'ikan ya zo zai karɓi ransa zai ce bai sa ba, ko in ya karɓa ya sake kwacewa ya dawo kansa da shi.
Wai ya mutu yana kabari. Wannan ya zama tatsuniya ko bai zama tatsuniya ba? Shine wa idza zikira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Irin waɗannan waliyan ƙaryan ne ko muka fito muka ce ba waliyai ba ne, ƙarya ne, ƴan damfara ne, ba gaskiya aka kulla ba. Ko sai ka ji ana cewa ba za mu gama lafiya ba, mun tsokano manya, ba mu san girman manya manya ba, mun zagi waliyai, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Allah ka tsare mu.
آمين.
Sai Allah ya ce a gaba da rama.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Qul, Allah madaukin sarki ya ce ka ce Allahumma ya Allah fadirar samawati wal ard, kai ne wanda ka kage halittar samai da ƙasa, alimul ghaibi wash shahada, Allah kai ne masanin gaibi kuma kai ne masanin abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, ya Allah duk kai ne ka sani, shine alimul ghaibi wash shahada. Anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suka kasance suna saba wa juna. Malamai suka ce wannan aya ce mai girman gaske a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Aisha radiyallahu anha wace addu'a manzon Allah yake yi idan ya tashi zai yi sallar dare.
Sallallahu alaihi wasallam.
In manzon Allah ya tashi zai yi sallar dare, wace addu'a yake? Aisha radiyallahu anha ta ce ga addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, saboda yadda yake maimaita addu'ar kullum da daddare ya tashi sallar dare, har Aisha ta haddace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Aisha radiyallahu anha tace wannan ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maimaitawa duk sanda ya tashi zai sallar dare. Wannan addu'a tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, ku riƙe ta ku haddace ta. Addu'a ce da ke warware wa bawa matsala. Addu'a ce da ke duk wani alheri da bawa yake nema a wajen Ubangiji, idan ya wannan addu'a ana sa ran Allah madaukakin sarki ya ansa mishi. Idan wani bala'i yake jin tsoro, in yi wannan addu'a ana sa ran Allah madaukakin sarki ya ansa mishi. Sa'id ibn Jubair ya ce na san wata aya a Qur'ani mai girma, babu wani bawa da zai karanta ta ya roƙi Allah, Allah bai ansa mashi ba. Aka ce wace aya ce wannan? Sai ya karanta wannan aya da Allah rama ya karanta mana. Walillahi mafadiras samawati wal ard.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك أنت تحكم بين عبادك فيما أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ga Allah rama yana tare kuma yana azumi, babu dama ce a kawo masa ruwa, sai da jira ga abin da Allah zai yi. Na'am, ita ce wannan aya da Allah rama ya karanta mana. Shi yasa kun kalli wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan zai sallar dare, za ku ji akwai wannan ayar a cikin addu'a. Yace Allahumma ya Allah, rabba Jibril, ubangijin mala'ika Jibril, wa Mika'il da mala'ika Mika'il, wa Israfil da mala'ika Israfil. Wane ne Jibril? Mala'ikan da ke kawo wahayi.
Wane ne Mika'il? Mala'ikan da ke raba arziki. Wane ne Israfil? Mala'ikan da ke ɗauka, da ke busa ƙaho.
Na'am.
Mala'ikan da ke busa ƙaho yana na riƙe da ƙahon yanzu haka, yana jira ne kawai Allah ba shi dama ya ce hura, kawai sai ya hura, duniya ta tashi. Ko wannan satin na ga wani da duniya ta bugi kanshi, duniya ta masa ɗaurin tantam, ta kulle shi ta sama, ta kulle shi ta ƙasa, ta masa atishawa tsiya. Yana cewa har ruwa yake, yana billahi lazi, in na san inda kafan mala'ika Israfil ne yake, yau zan ɗauko shi in hura duk a mutu kowa ya huta. Kowa ya ga mishi in an mutu kowa ya huta, ban sani ba. Ai sai da aka mutu lokacin da aka shiga rikici, ba lokacin da kowa ya huta ba. Allah ka sa muna cikin masu hutawa idan muka mutu.
Amin.
Wannan wani gaya mai shi wanda a saba ya ɗauko shi, shi dan acaba, shi dan wani yana acaba ya ɗauko wani a bayan mashin a Kano. Sai suka fi kusa da wani ƙanƙanin gida da aka gina. Gida ne mai kyau, an sa mai tarazo da tiles daga sama har ƙasa. Sai da wannan mutumin da ya je ga gidan ya girgiza kai, ya ce zo da gidan fa mutane da ke kwana a ciki. Ya mu da kiya muka zo duniya. Ce wallahi da na san inda ƙahon nan yake na mala'ika mai hura ƙaho, da sai na ɗauko na hura shi, duniya ta tashi ga mai gidan da inda zai shiga. To in aka hura ƙaho, ai ba magana ya ga mai gidan da inda zai shiga ba tukuna, kai a ga inda zaka shiga mana, kai tukuna ga inda Zaka shiga kafin a zo magana mai gidan ina zai shiga.
Zaka shiga.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
To mala'ika Israfil shi ne mai busa ƙafo. Wayannan mala'iku suna daga cikin mala'ikun da aka san sunansu. Wasu Qur'ani ya ambaci sunansu, wasu kuma sun zo a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Da Jibril da Mika'il Qur'ani ya ambaci sunansu, amma Qur'ani bai ambaci mala'ika Israfil ba. Shi kuma mala'ika Israfil, shi kuma ga sunansa ya zo a cikin ingantaccen hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce, ya Ubangiji, ya Allah, Ubangijin mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, fadirar samawati wal ard, wanda kai ne ka kago halittar samai da ƙasa, alimar gaibi wa shahada, masanin abin da ke bayyana da abin da ke ɓoye, anta tahkumu baina ibadika, kai kake yin hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke yin saɓani. Ihdini limaktalifa fihi min alhaqqi bi iznik. Ya Allah, ka shirye da ni cikin abin da aka yi saɓani na gaskiya da izininka. Fa innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Lalle Allah kana shirye da wanda kaga damar shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan addu'a tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Allah yana karɓanta, matsaloli da yawa sun warware albarkar wannan addu'a. Saboda haka ku haddace ta ku rinka karantawa. In kin shiga matsala, kin shiga damuwa, ga addu'a da Annabi yake yi, Qur'ani mai girma ya karantar da ita, sai a ci gaba da bugawa. Ba sai an je wajen boka ba, ba sai an je wajen malamin tsubbu ba, ba sai an je gobe da nisa ba, ba sai an je wajen malam mai kau dabara ba. Ka ji ƙarya ko bana ba za ka yi kore ta ba, balle ba wuce ta riga ta wuce, ya za a kore ta?
Ai malam, ba bara yake nufi ba, bara hari kenan.
In za a kawo hari.
Yawwa. Irin ai in aka saita mutum aka harba shi ne an kai masa.
Ko an harbo da bindiga ko an harbo da kibiya.
Yawwa, shi ne bara.
An kawo bara sai kawar. Babu abin da zai karwa, a ƙarya yake. Missing target, ba wani target da za a missing, ƙarya yake. An gane wannan? Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah shine mai tsarewa. Ba abin da muka riƙe, Allah muka riƙe, kuma gashi ya tsare mu.
Alhamdulillah.
Duk wani yadda marasa rijista babu wanda bai artabu da shi ba, amma sai ya tsira da wani abu, ba sai ya tsira nawa. Akwai wanda ko gari jini shigo zai bar gari, saboda ya san za mu masa saitin hamma da gyaran kafin yake. Ko babu abin da ya same mu, Allah ya tsare mu. Waɗannan addu'o'i na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su muke karantawa. Inda kuka karanta su, lafiya kalau.
Na taɓa gaya muku mun je wani gari wa'azi, wani garin mayu ne. Ai ko ranar mayu ya gajiya. Na ce na ba da kurwata, idan suka bari na kai safe ba mutu ba, Allah ya tsine musu albarka. Mun dawo masauki, shugabannin ƙungiya washe su har sun tsorita. Ana gafarta malam, maganar nan da aka yi. Na ce wace magana? Ni har na manta maganar maitan nan. Ka san mu nan abun gaskiya ne, akwai shi. Akwai wanda an ce ya ci 100 ba ɗaya. Na ce gani ga ana rama 101. Na tashi da kaddare na dinka sufa musu ayatul kursi. Wallahi da safe da na tashi ba taɓa jin lafiya a duniya a rayuwa ta ba kamar ranar. Duka ƙarya ne. Shan Rabi da rana ka gafarta mashi. Sun je wani gari za su tafi wajen wa'azi, suka tsaya wani gari za su yi sallah, sun ga masallaci za a kira sallah, mutanen gari suka taso da gudu, ba a kiran sallah a nan, ba a kiran sallah, ba mu gane ba a kiran sallah ba. Ka ce an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, duk wanda ya kira mutuwa yake. Daga an kira sallah sai a mutu, a ce duk wanda ya kira sallah nan mutuwa yake. Ya ake mutumin ya mutu? Akwai ta tsohuwar bishiyar kuka kusa da masallacin. Ka ce ko ga bishiyar kuka nan, to a nan abun yake, a nan kwankwaman suke, ba su son kiran sallah. Da mutum ya kira zai mutu. Su ba rabu da suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga mutum ya kira sai mutu, ka kira sunan Allah. Ana da ana wannan gardama tsakanin mutanen gari da su ba babu daura. Ashe shi wani ɗan agaji ne, shi suna ya ƙoshi har ya sungumi tsani ya ji ya jingina wa kukar, sai aka ji kiran sallah daga saman kuka. Duk wanda ta zo sai ga ɗan agaji ne shi kuka ya hau da aka ce daga nan matsalar take, kukar ya hayo ƙwara kiran sallah akan kuka. Kuma ya sauko lafiya kalau ci gaba da shan koko da ƙosai, babu abin da ya same shi.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Ga wa za mu dogara?
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce kurka ga musu lan yusibana, babu abin da zai same mu illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana shi kadai zai same mu. Huwa maulana, Allah shine majibincin lamarin mu. Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai ga Allah suke dogara. Allah ka ba mu ikon dogara ga Allah. Karke da wata ta miki barazana a ce wai ai ba a ja da ita, shige shige ne da ita, wallahi in dai ta shiga ta fita an gama, falle ta da mari babu abin da zai faru. Kire ki riƙe askar ɗinki na dare, yamma ki riƙe askar ɗinki na safe, ki riƙe askar ɗinki na kwanciya. In yar gidan sarkin mayu ce ma falle ta da mari, in ubanta ne sarkin aljanu na ƙasar nan ba ta wani bulo ba abin da zai same ki. In dai ba ta fi ƙarfin tuwo ba, in ta fi ƙarfin tuwo to karki ja da ita, nan zai ta daga ki kore kore ta buga da ƙasa dan ƙarfin tuwo ne ta bi. Amma ba wai ki shiryo wani kulumboto ko ta shiryo wani tsafi ya same ki ba, Allah zai tsare ki. Allah ka tsare mu baki ɗaya.
Amin.
Wannan ayar ku ci gaba da karanta ta, ku haddace ta, ku riƙa karanta ta, in ku karanta ku roki Allah alkhairi ko ku nemi tsari.
Na'am.
Na'am.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به.
An samu matsala.
لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Ko ba da
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah ya ce walau anna lil ladzina kafaru ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi.
Zalamu.
Lil ladzina zalamu. Allah ya ce azzalumai su ne mushrikai, su ne mushrikai, su ne azzalumai. Na'am. Da a ce abin da ke dukiyar da ke duniya, abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya nasu ne, sun mallake shi. Idan kiyama ta tsaya za a kama su a kai su wutar jahannama. Allah ya ce laftadau bihi min su'il azabi yawmil qiyama. Da sun fanshi kansu da za su yi su ɗauki wannan dukiyar wacce yawan ta ya kai duk dukiyar da ke doron ƙasa da wacce ke sama, da za su yi su bayar domin su fanshi kansu daga tsananin azaba ta ranar tashin alƙiyama. Sai dai Allah ba zai karɓa ba. A ce duk duniyar nan kin mallake shi, arzikin da ke sama ma duka kin mallaka, Kiyama ta tsaya ce za a kai ki wuta, ko kuma ki ba da wannan duk abin da kika mallakan nan ki fanshi kanki. Za ki yadda ki ba da duk abin da kika mallaka ki fanshi kanki. Amma Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Yau ba ma dukiya ba, har yan uwa ke nema a fanshi kai da su. Allah ya ce yubassirunahum.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Allah ya ce al mujrimu, mai laifi, criminal, wanda ya saba wa Allah, ya kafirci, ya shirka a duniya, in kiyama ta tsaya zai yi burin law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi, da Allah zai yarda ga 'ya'yansa gaba ɗaya zai ba da su a kai su ta jahannama, shi ya wuce aljanna. Ka ji mugu. Sai ya Allah, in ka yarda, ga 'ya'yan nan su 11, tun daga babban zuwa ɗan auta, ya Allah, duk a kwashe su a kai su wuta, ni kaɗai a kai ni aljanna, ya Allah na amince. Saboda ya ga bala'i. Idan Allah ya ce ya yi kaɗan, sai ce me?
وصاحبته وأخيه.
In Allah ya ce a ‘ya'yanka sun yi kaɗan a wajen fansa, wa sahibatihi, sai ce ya Allah, to ga amarya a haɗa da ita. Shi wannan da yake ce miki wai in babu ke ba zai iya rayuwa ba, wallahi lahira in ya ga wuta sai ce a kai ki jahannama, shi ya wuce, ba abin da ya dame shi. Wa sahibatihi, sai ce to ga matar shi, ya Allah ga matata, wataƙila amarya ce, wataƙila uwar gida ce, wataƙila ƙuryar gida ce, wataƙila tsakar gida ce, ko turakan gida, ko ba wace ce. Zai ce ya Allah, ga ta akai ta wuta, ni abin da ya tafi aljanna, a haɗa da ‘ya'yana da ita duk akai su wuta. Dan adam ya ga musiba ko bai ga musiba ba? In Allah ya ce sun yi kaɗan, sai ce wa ake to ga ƙanina da yayana, uwa ɗaya uba ɗaya, duk a haɗa da su. Saboda yi ne ya tsira. In Allah ya ce sun yi kaɗan, sai ce ne?
وفصيلته التي تؤويه.
Sai ya Allah, to na yadda haɗa da duk dangina, da su kawo, da su baffa, da su da su ya kumbo, da su ya gwalgwal, da su ya gana, da su ya kura, da su duk a tattara su, duk ƴan uwana da nake da alaƙa ta jini da su, wani ko zin buraza, wani ko zin sinsa, da su anti da wanda aka tara su a yi wuta da su, ya Allah, ni kadai abu ne tafi aljanna. A haɗa da 'ya'ya, a haɗa da mata, a haɗa da ƴan uwa. In Allah yake su yi kaɗan, sai ta babban mahaukaci.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Sai ya Allah, wa man fil ardi jami'a, in dai ni za a yi bai tafi aljanna, to duk wanda ke kan ƙasa baki ɗaya, duk mutanen duniya gaba ɗaya, har da su liman da su ladan da su alarama da ƴan agaji, duk aka tattara su a wuta da su, ya Allah, ni kadai ya tsira. Wanda ya ɗebo ta da faɗi. Allah ka ba mu iko yi maka biyayya tun a nan duniya.
Amin.
To shi yasa Allah ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an, abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin shi tare da shi. A ce bayan abin da ke cikin duniya ya mallake shi, kuma yana da wani kaman dukiyar duniya duka ya haɗa, Allah ce na tadau bihi, da zai fanshi kansa da wannan, inda Allah zai je karɓa. Min su'il azabi yawmil qiyamah, saboda tsananin azaba ta tashin kiyama. Kama an tambayi Allah me yasa wanda mutum zai ce zai fanshi kansa da duk dukiyar duniya da a ce ya mallake ta. Allah ya ce saboda wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Abinda ba su taba zata ba yanzu ya bayyana musu daga Ubangiji. Abinda ba su taba tunanin zai faru ba yanzu gashi zai faru. Me yasa aka ce abinda ba su taba zata ba? Me yasa? Malamai sun yi magana guda uku. Magana ta farko aka ce wayannan mutanen su ne ‘yan bid'a. Su ne ‘yan bid'a. Yaya ‘yan bid'a suke? Su ‘yan bid'a wato suna ganin ibada ake yi za a samu lada. Alhali bid'a ce, bid'a Allah yana ba da lada? Bai ba da lada.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, me annabi ya ce?
Fa huwa radd.
Fa huwa raddun, an mayar mashi. Ita bid'a Allah bai ba da lada. Me yasa bai ba da lada? Saboda ba Allah ne ya ce ai ba. Allah bai sa ka ba, annabi bai sa ka ba. An gane?
Na'am.
Yanzu nan titi da bakin masallacin nan. Eh? Ko ana so a gina asibiti, sai gwamnati ta kira ɗan kwangila, sai ta bashi kwangilar gina asibiti. Shi ko ɗan kwangila sai ɗauki ma'aikata, ko? Ya ɗinka musu uniform domin su riƙa yin aiki. Kai kuma ka zo za ka wuce, sai ka ga ana ta aiki ma'aikata a cikin uniform, abin sai baka sha'awa. Sai kai ma ka je ka ɗinko uniform ɗin, sai ka saka, sai ka shiga aka ta aiki da su. Suna zuwa ƙarfe 8, suna tashi ƙarfe 3. Kai ɗan daɗi aiki, kai ba ƙarfe 3 kake tashi ba, har ƙarfe 5 kake kaiwa. To yanzu ta ya ƙare, ɗan kwangilan da zai biya ma'aikatansa albashi. An yi layi ga boca ana dubawa ana kiran suna. Dala za a biya ka? Me yasa ba za a biya ka ba?
Ba sa ka ba.
Babu wanda ya saka. Ka ce mai girma ɗan kwangila baka fahimta ba fa, ni duk har tashi ake a ba da ni kadai, sai na kai ƙarfe 5 da tashi. To wa sa ka kai ƙarfe 5 ka tashi? To haka bid'a take. Allah bai sa ka ba, zai biya ba. To shi ake cewa amilatun nasiba. Sun yi aiki, sun ci baƙauya, sun gaji, sun sha wuya, ba su huta ba, sun yi aiki, amma kuma tasla naran hamiya, kuma su wuce su shiga wuta mai tsananin zafi. Shi yasa bid'a bala'i ce. Bid'a ta karya ma tattalin arziki, ta haɗa ka gaba da mutane, ta canja maka lissafi, kamar da kai nan kawai. Kai matsalolin ba za su girmu ba, matsalolin ba za su yi ba, ba za su girmu ba. Sai za ku ga yanzu in aure za a yi, in za a bi sunna cikin sauƙi za a yi. In aka sa bid'a ba a ce ba ƙauya, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Idan haihuwa aka yi maka, in za ka bi sunna lafiya ƙalau, ba ka da matsala. Amma in za a yi bid'a fa, an gayyato mata wajen 120, ko ce ta zo da 'ya'ya uku ko 'ya'ya biyu, duka sun dira a gidanka, ɗan buhun shinkafar ka guda biyu ya saura. A ranar za a burge buhun shinkafar da guda biyu a ci, wanda zai iya maka wata 3 kana ci kai da iyalinka. Ƙarya nake? Sannan su cika ma shadda da kashi. An ƙara samun matsala ko a samu matsala ba? Sannan a zo da yara su taimaka fashe fashe su maka kayi fentin gidanka mai kyau, duk su zana maka shi da bakin gawayi. In akwai motar ka da aka yi fakin, duk su karta ta, kuma hana ka zama a gidan saboda tsabar rigima da hayaniya. Sannan akwai ɗan bakin ka a kicin, wata matsiyaciya ta zo da irin yan jakan nan, dama mata kun san ba sa yawo sai da wata yan jaka. Eh, tana nan su da ya karama su girgiwa, amma yanzu wata jakar jariri ma zai shiga ciki. In an ga wani ɗan baki a kwashe a dora a ciki. Eh, wata yan spaghetti duk a kwashe a zuba a ciki. Yanzu ka abin ya ɓaci, ya haɗa kayan yara. In an ɗan shirya wasu kayan yara, in ta leƙa ta leƙa ta gaba kowa, sai ta zuge su ta tura cikin jaka. Shi yasa idan aka irin wannan sunan a gida, bayan an gama za ka yi mamakin abubuwan da za su ɓata a gidan. Plate plate an kwashe, cokula sun ɓata, kofuna sun ɓata, kayan yara sun ɓata. Wata ya atamfata da ɗan leshin ta take takama da ta ce wallahi ban san yadda aka yi ba, tun da aka bikin da ban ƙara ganin su ba. Da ya nake ƙara ganin su? Ban ƙara ganin su ba da wala. To matsalar bid'a kenan, duk sanda aka shigo da bid'a wahala za a sha. Bayan an sha wahala kuma akwai lada? Babu lada, babu lada. Sai ka fito maulidi da kafa ka kara da Abuja da ka zo kafa kana yawo kana hada zufa.
Ka ci baƙar wuya. Wa ya sa ka? Ba wanda ya sa ka. Cewa kai azumi ranar Litinin ko kai azumi ranar Alhamis in kana ƙauna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kai murna da ranar haihuwar shi. Zauna kai mishi salati. Ba wanda ya sanya ka yawo ka kara da gari, ba wanda ya aike. To an ci baƙar wuya a duniya, an sha wuya, an ɗauka an je lahira akwai lada, an ɗauka akwai falala a lahira, sai an je sai a samu zero. Shi ne wa ba da da min Allah ma lam yakunu yahtasibuna.
Allahu akbar.
An gane wannan? Wasu malamai suka ce allazina zalamu duna allazina ashraku, mushrikai su sun ɗauka gumakansu za su ba su kusanci da Allah, shi yasa suka bauta gumakan. Sai sun je lahira sun samu ashe gumakansu nan sun ne santar da su da Allah ne, ba kusa da Allah sun kai su ba. Duk wani wanda aka ce maka ga wani babba ka riƙe shi zai matsa da kai kusa da Allah, kai ka bi shi, shi kuma ya bi Allah, an halakar da kai. Kai dan ba za ka bi Allah ba? Kai ka kira shi, shi ya kira Allah, ka zama sakare. Kai dai ba za ka kira Allah ba, sai ka je lahira ka ga abin da baka tsammani. Wani ba yana cewa wai ga salatin sai idan kai, in ji Muhammadu Bakari, maganar sa cikin Jawahirul Ma'ani, wai duk wanda ya wannan salatin, Salatul Fati, in dai bai shiga aljanna ba, to ya ci kwalar Muhammadu Bakari a lahira, ya ci kwalarsa. Kaga nan ya nuna ma hankali, rena hankali da farko. Wannan burbuɗin tsantsan da lahira ya zaka ka gaishe ta ina za ka haɗu da shi? Ko an ka sai ka je baka haɗu da mutum ba, inda bai wuce mutum miliyan 3 ba, balle tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ran tashi alƙiyama duk mutanen an tada su, ya zaka ka gaishe? To kaddara ma ka gan shi, ka ci kwalarsa, to ina zai samu riga?
Shine ai.
Tunda Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa laqad ji'tumuna, hakika kun zo mana furada, ɗaɗɗaya. In za ki je gaba Allah, ke kadai za ki je. In ba ki gane ba, Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a karo na farko. Sanda Allah ya halice ki za ki zo duniya, tare da wa kuka zo? A ke kadai ko ke kadai kika zo? Ko Hasana da Husaina ba za su fito tare ba, sai dai su fito da me? Da ɗaya. Ba za su gudanar da wajen su ba fita tare ba. Mu Hasana da Husaina ne, babu mai raba mu. Ƙarya ne. Sai da ce to wa zai fara fita? To on your marks, ready, go. In wannan ta fito, sannan ɗayan ta yi ne ta fito. To yadda kika zo duniyar da ke kadai, haka zaki koma ga Allah ke kadai, in ji Allah. Shi ne wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da muka baku a nan duniya, wanda a nan duniya kika same shi, ba da shi kika zo daga lahira ba, Allah ya ce a nan duniya zaki bashi, zaki je wajen Allah. Dan Allah, mutum riga sa nan duniya ya same ta ko da ita zo daga lahira?
Nan.
Nan duniya ya same ta, nan zai barta. Nan zai bar takalmin shi, nan zai bar wandon shi, nan zai bar hular shi. Yadda ya zo ɗin nan shi kaɗai sun durmudul, haka zai koma. To ina ga rigar da zaka ci kwaranta shi da wani fadakabet ala sahibiha? Ina zai ga sahibiha, balle ta ina zai kamo shi? To an yaudare su a nan duniya, an nuna musu babu matsala. In sun je lahira ga masu ceton su za su kwashe su su kai aljanna. Su sun yi cuku-cuku na lahira, za a girka musu katuwar kujera su zauna a lahira. Su za su faɗi ya za a yi, su za su nuna wanda zai je wuta da wanda ba zai je wuta ba. Ina jin ma wani na cewa Wai da za ka yi ta sallah har goshin ka ya huje, ka yi ta azumi har a kira ka dan azumi, ka yi zakka, ka yi aikin haji, duk ibada da Allah yake so ka yi, ka yi, amma ba ka son shehun su, wai wallahi ba za ka shiga aljanna a lahira ba. Aka ce saboda me? Ce ko Allah ya ce ka shiga aljanna, su ne yan iskan lahira, za su yi zanga-zanga gaban Allah su ce wannan ba ya son shehu, ba mu yadda ba, kuma wallahi ba ya saka shiga ba. Amma idan ka bi shehun su, ko ba ka sallah, ba ka azumi, ba ka zakka, duk laifin da ka aikata, in an je lahira ba kana son shehun su, to in kace ba za ka shiga aljanna ba, ba wai za a ɗauro ka da igiya da tsiya tsiya sa ka cikin aljanna. Da wanda aka yaudare su suka yadda da kaso shehu an gama, da kayan muridi hidima an gama. To ya za a yi? Da ka zama muridi, kayan shehu hidima an gama, sai an je lahira samu abin ba haka yake. A samu kowa za a masa hisabi da abin da ya aikata. Shi ne wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu.
من الله
Magana ta uku, malamai suka ce su ne masu sabo da nan gaba za su tuba. Ta iya shege yanzu in ayi magana, a to yanzu ce take yarinya, duka shekara ta 18, 19, 20, 22, 25, ba wuce shekara 30 a duniya ba, duka shekara ta 35, ya za a yi na takura kaina? Addinin na ai nan gaba za mu yi, nan gaba ai za a tuba. Ta iya shege da sunan wai nan gaba za ta ne za ta tuba, kamin tuba mala'ika mutuwa sai zai shaƙe ta. Ko waɗanda suke saban Allah amma suna ganin ai babu matsala, ai an je lahira ba a dawama a wuta tunda kana da la ilaha illallah, ai inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara mai jin kai ne ko baka tuba ba. Wannan yau gare su sai sun je lahira su ga lamarin ya wuce hankalinsu. Shi ne wa badala min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Allah ka tsare mu. Wannan aya tana da ban tsoro, tana da razanarwa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi manya-manyan malamai magabata da manya-manyan shugabannin musulunci magabata, bayan Allah na ƙwarai salihai, in sun karanta wannan aya sai ta kuka. A ce me yasa? Ya ce muna jin tsoron mu yaudaru, mun ɗauki kanmu mu wani abu ne a wajen Allah, sai mun ji lahira mu ga sabanin haka, mu fada cikin wabada da min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Allah ya ce wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu, munanan aikin da suka aikata, zunuban munanan ayyukan da suka aikata, wa ba da lahum, sai ya zo gaban Allah filin kiyama ya bayyana a gare su. Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, ay wa nazala bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da suka kasance suna izgiri da shi, to a wannan ranar tashin alkiyama, a ranar abu zai sauko kansu. Allah ka sa muna cikin waɗanda suka tsira.
آمين.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم.
Bal
بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa za masa insana durrun da ana. Wato dan adam yana da wata ɗabi'a, idan matsala ta shafe shi, talauci ko rashin lafiya, wani ciwo ya tasa ta a gaba, ko wata damuwa ko baƙin ciki, ko ta rasa miji, tana so Allah ya ba ta miji, ta gaji da zama a gida, ta yi ƙunshi, ta gaji, Allah bai kawo miji ba, an sa fitet, an sa hil, an yi waye, an zagaya, Allah bai kawo miji ba, an rungumi kaddara, an sa hijabi, Allah bai kawo miji ba, an Allah ya ke kawo miji da ana. To kuma sai a koma wajen Allah. Allah ka tausaya mu, Allah gafarta mana, a taya mu addu'a. Allah ya ba mu na ƙwarai.
Ita ba ta san ita ba ta ƙwarai ba ce, ta san kanta sosai, criminal ce. Amma me take so Allah ya bata?
Ƙwarai.
Miji na ƙwarai. Allah sarkin adalci, kina ga ya yi wa miji na ƙwarai na adalcin ya haɗa shi da ke? Ki san ke criminal ce, kuma ki ce Allah ya kawo bawan Allah na ƙwarai, salihu, mutumin kirki wanda zai riƙe aure da amana. Ke kuma za ki riƙe auren da amana ba, amma kuma Allah ya ɗauko shi ya haɗa shi da ke. Ke ba da kika ba Allah haushi, ko mijin bai baki ba, sai shi wanda yake bawan Allah na ƙwarai shi ne Allah zai haɗa shi da jaraba. A baki kulla gaskiya ba. In kina son Allah baki miji na ƙwarai, ki zama ta me?
Ta ƙwarai.
Ki zama ta ƙwarai. In kin zama ta ƙwarai, kika ce to ya Allah, kaga dai ni kan na iya bakin ƙoƙari na, kuma na maka alƙawari ba zan canja ba, ya Allah ka bani miji na ƙwarai. Yanzu kina da locus standi da zaki yi wannan addu'a, kina da locus standi, amma kina ta fanta bawa na za ce to muna ne muna addu'a Allah ya kawo na ƙwarai. Duk da yanzu mata idan kaji sun ce Allah ba su miji na ƙwarai, kar ka ɗauka mutumin kirki mai addini suke nufi, mai kaya a ƙasa suke nufi. Za ta gaya muku wani abu da na gani a social media. Wata ta sa hotonta, wata budurwa, ta ce wallahi aure nake so, kuma mutumin kirki nake so na ƙwarai, miji na gari. Don Allah wanda ya san nagari ne, ga nan ba ta ya yi magana da ni, in mun daidaita sai mai aure. Kai wani Ustaz da ya ga wannan sai ɗauka da gaske take, sai ya kira namba, kuma da tashi buga ya buga bidiyo call domin ya tabbatar da ita ce ko ba ita ba ce. Ta ɗauka yana duba kuma ga yarinyar nan da aka sa hotonta ne. Dan ce to ya ake ciki ne? Ya ce na ga hoton ki ne kin saka da kuma jawaban da ke kira su Allah ba ki miji na gari. Idan wani nagari ya ganki yana so ya yi magana, to gaskiyar magana ne na ganki ina son ki, kuma daidai gwargwado ne mutumin kirki ne na gari ne. Kin gani nan gurin matashi ne, jarraba da Allah yake yi wa maza ta ne na neman mata matasa, Allah bai jarrabe ni da wannan ba. Ban taɓa neman wata 'yar mutane da gangan ba. Shaye-shaye nan da yake damun matasa, Allah bai jarrabe ni da shi ba. Kuma na yi karatu, na yi digiri na kammala, sannan na yi karatun islamiyya daidai gwargwado. Ya ce na ma sauke ƙur'ani har sau uku, salasa marra. Yanzu haka akwai ta makarantar firamare da nake dan karantarwa kamin Allah ya bani aikin da yafi wannan. Bai gama magana ba ta daka masa, ta ce kai da ƙarfi mutane baki, sakarar banza, sakarar wofi. Wa ya ga maka an ce miji na gari ne ka ake nufi? Ci kai ne da kiki ne. In an ce maka miji na gari, ana nufin wanda yake da kuɗi a ƙasa. Kana da gida a Wuse 2? Kana da gida a Maitama? Eh, kana da gida a Sokoro? Kana iya ɗaukar nauyin mai Kano janareto? Kana da gida a Lekki Village a Lagos? Wace irin mota kake shiga? Wani dakata, da wace waya ma kake amfani da kuma ya kamata ya san waya da kake amfani da ita. iPhone 5 ce ko? Yarinyar nan ta tsaya ta masa bugun shiga fa ruwan shafi. Eh, ta ce wa ga maka irin ka ake nufi? Sai in aka ce maka miji na gari, ana nufin wanda yake da kuɗi kamar za su kashe shi, wanda zai ɗauka ta ya kai da London duk wata 3, ya kai da Paris, in je Europe in buɗe ido, in hau Paris tower, in ga mai duniya take ciki. Kawai za ka ga wani ƙaton goshi ka kana wani turo, wani ƙaton goshi ka kana wani maganar wai nagari nagari gidawa ka ƙara kira na waya zai magani ka ta kashe wayar. Na ce eh, to lallai ilimi na da yawa a duniyar nan. Ni ma da na ɗauka aka ce nagari ana nufin ana raba masa ne wanda shi abin da ake nufi kira. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To wa idza masal insana dhurru da'ana.
Na'am.
Allah ta summa idza tawallahu ni'matan minna.
Minna.
Wanda ke cikin matsalar nan, in muka janye matsalar sai muka kawo masa ni'ima, muka musanya masa waccan matsalar da ita daga wajenmu.
In rashin lafiya ne ta warke, in talauci ne kuɗi ya samu, idan ba miji ne yanzu an samu miji mai kaya a ƙasa. A maimakon a dawo a gode wa Allah, ba za a gode wa Allah ba. In ɗan kasuwa ne, yanzu kasuwa ta buɗe, ya samu aiki yi, da kasuwa ta karye yana ta yi malamai a masa addu'a. In ma'aikacin gwamnati ne, ga tarin sirri ba aiki, kullum yana bin malamai a masa addu'a. Yanzu yana zaune an ba shi ciyaman na wani board ko na parastatal, ya samu wani babban ofis. Ƙala sai ka ya ce inna ma utituhu ala ilmi. Ba wai magana addu'a da aka yi ba ne, ai ƙwarewa ta da gogewa ta a harkar kasuwa shi yasa kaga mu ko ta kare mun sai yadda za mu dawo da ita. Ƙwarewa ta da gogewa ta ce ta sa ta samu wannan ofis ɗin. Irin mu bamu da yawa, mu guda kaza ne. Ka ji da mutum Allah ta'ala jeje da yake addu'a, yana neman a taya shi addu'a, yau buƙata ta biya, ya manta da wa?
Allah.
Ya manta da Allah. Tana samun miji sai ta manta da Allah. Dan ki gode wa Allah, Allah ne nake da ki saurara ba su rashin hankali. Ke ki kalle ni irin wannan dirin da Allah ya bani, ya za ya rasa mijin aure? Ta manta akwai ta fita wannan dirin, ta yi ƙunshi har ta gaji ana son da zai aure ta. Amma yanzu ta samu Allah ya bata mijin da zai rufa mata asiri, yanzu kuma tsiya da iya shege za ta mashi. Tana ganin kyanta ne ma yasa aka auro ta. Ya irin ta ma za a ce ta rasa miji? Sai ran ta ƙara rasa miji kuma aka yi kicking ɗinta out. Ta koma ta rasa inda za ta shiga. Ko sai ya sake cewa ana rama addu'a a koma ga Allah. Na rasa me wa Allah, ke sai abin da kika yi wa Allah. Ba wani ke rasa me kika yi wa Allah. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Hiya fitnatun. Wannan arzikin, wannan dukiyar, wannan lafiyar, wannan buƙatar da aka biya maka, aka canja wannan musibar, jarabawa ce inji Allah madaukakin sarki. Walakin da
أكثرهم لا يعلمون.
Aksarahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawan su idan da suna cikin damuwa Allah ya yaye, suna cikin musifa Allah ya yaye, ya kawo sauƙi, ya kawo wadata, ya kawo arziki, ya kawo ci gaba, to ba sa gane cewa wannan ni'ima ce daga wajen Allah madaukakin sarki aka kawo domin a jarraba su. Allah bai san da ka jarraba maka babu ikon cin jarrabawa.
Amin.
Daidai zan za mu dakata. Kada mu manta gobe Litinin babu karatu ko? Jibi Talata babu karatu, sai ran yaushe? Sai ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma bihamdika.